Fa an maka Baba Ganduje, Goggo da kuma ɗansa a kotu. Watan August ɗin fa ba zai wuce ba sai an jijjige ko ina. An maka su a kotu a bisa zargin wada ko in ce cin hanci da kimanin dala 413,000, naira biliyan 1.38. Mutane yawa fa sun ce ba su yi mamakin ganin zargin sasashen kuɗin da ake yi wa Goggo ba. Domin labari yana nan yana yawo a inda ɗanta ya maka ta a wajen EFCC saboda ta damfare shi. Allegedly kuma labarin yana nan maka yau da Nigerian ta rawaito shi, yana nan a rubuce. Kun gani, the eldest son, babban ɗan gidan Ganduje, ya maka maman shi a wajen EFCC saboda zargin ta damfare shi. Waɗanda ba sani ba, masu bincike sun shaida da cewa ba san iya adadin kuɗin da ake zargin matar tsohon gwamna da sibarewa ba. Har yanzu ana bincike, amma kuma a halin yanzu ana zargin ta da buɗe kamfanonuwa guda biyu wanda take amfani da wannan kamfanonuwan ta kwashi kuɗaɗen mutane. Kun san dai asali BVN an yi ta ne domin a kamo barayin 'yan siyasa da suke kwasa kuɗaɗen mutane. Wanda a Najeriya yanzu in baka da BVN ma ba za ka iya buɗe account ba, kuma duk account da ka buɗe da BVN ɗin za a yi amfani da haka za a yi tracking ɗin account ɗinka, kowa ya san wannan. To abu na farko shine an yi tracking ɗin account sun kai kimanin 44 da BVN ɗin Gwaggo a jiki. Abu na biyu kuma, Gwaggo tana da kamfanonuwa guda biyu. Na farko Safari Textile. To a cikin statement ɗin ɗaya account ɗin nata ne aka ga transfer kai tsaye daga Kano State Government na naira miliyan 200. Bugu da ƙari, still dai statement ɗin kamfanin Gwaggo Safari da ya kai kimanin peji 286. A 5 ga watan Mai kun ga kimanin kuɗin da suka shigo akwai miliyan 81, miliyan 63, miliyan 81, miliyan 63 suka shigo cikin account ɗin. Kun gani, kuma duka daga account ɗin asusun gwamnatin Kano. A 6 ga watan Mai shi kuma Local Government Stabilization shi ma naira miliyan 69. 7 ga wata kuma sai aka kamfanin MJ Multipurpose Limited yana cire su kuɗaɗen da miliyan 10 10 10 10. Wanda MJ Multipurpose Limited fa na Silanga ne, wanda shi kuma ana zargin ya sai hotel a ƙasar Saudi Arabia wanda ke kallon Ka'aba. Amma fa wannan da kamar yadda kowa ya sani sun bayyana ne a shafin Ɗan Bello. Amma fa yanzu akwai mutane da suke ganin da cewa fa wannan takardun suna samo asali ne daga gidan gwamnati. Za mu fasa addu'a mu ba, ya Allah, duk wanda ke da sa hannu akan ci baya ko daƙilewa ƙasar mu Najeriya, ya Allah ka mana maganin shi. Allah ya sa mu dace.